Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV. A wannan bidiyon zamu zo muku da sigar yadda za ku yi migration na Pi coins ɗinku zuwa mainnet, ma'ana yadda za ku tura Pi coins ɗinku daga application ɗinku na Pi Network zuwa mainnet wallet ɗinku da ke Pi Browser. Da farko dai, ga wanda zai migration, farko za ku yi clicking a nan wajen 'yan layukan nan guda uku, zai buɗe muku, za ku shiga wajen mainnet. In ya buɗe muku, za ku danna inda suka sa mainnet checklist ɗin nan. In ya shiga cikin mainnet checklist, za ku ga jerin abubuwa guda ɗaya har guda takwas. Sai dai kafin mutum ya samu damar a bashi damar migrating na Pi coins ɗin zuwa mainnet, dole sai ya kammala jerin abubuwa guda shida. Na farko, sai ka sauke Pi Browser ɗinka. Na biyu, sai ka create na Pi wallet. Na uku, sai ka yi confirming na Pi wallet ɗinka. Na huɗu, sai ka yi saita lockup ɗinka. Sannan na biyar, sai ka yi KYC. Sannan na shida, bayan ka yi KYC, za ka jira result. Sai dai domin samun ƙarin bayani game da jerin wannan abubuwa guda shida na mainnet checklist, mun yi bidiyo mu a baya wanda muka yi bayani akan mainnet checklist, jerin abubuwa guda shida da yadda duk ɗaya bayan ɗaya za ka yi su. Za ku iya ziyartar YouTube channel, ku yi searching Bin Usman TV mainnet checklist, za ku samu bidiyon da ya bayanin game da waɗannan jerin abubuwa guda shida. Wannan kenan. Da zarar kun kammala jerin abubuwa guda shidan nan, abu na bakwai zai ce muku za a buɗe muku damar migration. Za a ce muku, "Congratulations, you are eligible for mainnet migration." Za a yi muku albishir da cewa yanzu kuna da damar da za ku yi migration da Pi coins ɗinku zuwa mainnet. Don haka kai tsaye sai ku danna migrate to mainnet. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, akwai wani babban abun shawara da kuma abu mai muhimmanci da ya kamata mu pioneers ya kamata a ce mun yi kafin ma mu danna migration zuwa mainnet. Bayan mun kammala jerin abubuwa guda shidan nan, mun yi confirming na passphrase ɗinmu, mun tabbatar yayi. Mu je mu ɗauki wannan passphrase ɗin namu, mu shiga Pi Browser, mu shiga wallet ɗinmu da muka yi creating. Wannan passphrase ɗin da muka yi confirming a jerin mainnet checklist ɗinmu, mu tabbatar mun shiga cikin wallet ɗinmu, mun buɗe shi, mun ga ya buɗu successfully ba tare da ya samu matsala ba. Don haka ina ba mu shawara mu je mu fara duba passphrase ɗinmu, ma'ana mu gwada shi a wallet ɗinmu, mu tabbatar yana buɗewa, sannan mu zo mu yi migration zuwa mainnet.
Sannan abu na biyu mai mahimmanci da kamata mu fara yi kafin migration ɗin shine, farko mu fara koma mainnet checklist ɗinmu inda muka yi confirming na passphrase ɗinmu, sai mu duba wallet address ɗinmu mai kallo na tsanaki, sai mu koma kan Pi wallet ɗinmu da ke Pi Browser, sai mu duba wallet address ɗin da ke Pi wallet, sai mu kwatanta su mu ga duk iri ɗaya ne da wanda muka yi confirming a Pi Network ɗinmu da kuma wanda yake kan Pi wallet ɗinmu. Idan muka ga daidai suke, to shi kenan, mun fita daga cikin kowace shubha kuma da kokwanto. Ta inda wannan zai taimake mu shine kan mu je mu tura Pi coins ɗinmu mu migration ɗinsa zuwa gurbin da bai kamata ba. Idan har muka fara wannan bibi a karan farko muka ga bamu da matsala, to kun ga za mu tura Pi coins ɗinmu ne cikin kwanciyar hankali. Wannan kenan. Bayan kun gama,
kai tsaye sai mu zo mu danna migrate to mainnet.
Muna fata cewa 'yan uwa pioneers masu kallon wannan bidiyo a halin yanzu za ku daure ku yi wannan bidiyo like, ma'ana ku danna alamar like, sannan wanda kalmar subscribe ɗinsa ya kasance a launin ja, a daure a danna kalmar subscribe ɗin. A ƙarshe, wanda ke da abin cewa game da wannan bidiyo, to ya danna comment section domin isar da saƙon gare mu.
Bayan kun danna migrate to mainnet, zai buɗe muku nan inda za ku yi ci karo da jerin yarjejeniya wadda ana buƙatar kowane pioneers ya karanta yarjejeniyar tun daga farko har ƙarshe kuma ya fahimce ta, wanda za a zo da sunan mutum a matsayin shine wanda zai karɓi tokens ɗin na Pi, wanda kowa shi ke da wakilcin Pi ɗinsa. Kamar nan da kuka gani, za ku ga an sa Abubakar Abubakar Lawan haka a matsayin shine wanda zai karɓi token ɗin. Bayan kun karanta yarjejeniyar, a ƙarshe za ku sa hannu na amincewa da duka bayanan da kuka gani na cikin yarjejeniyar, cewa kun amince, kun yarda da duka bayanan da suka zo a cikin yarjejeniyar. Don haka ga bayanan yarjejeniya a taƙaice kamar haka. Na farko, amfani da token ɗin na Pi shine ana so a yi yarjejeniya da mutum cewa duk wanda zai karɓi tokens ɗin na Pi ya zamana shine mamallakin abinsa, ma'ana kai da kai mining abinka da kanka, kai ne zaka ci gajiyar abinka, account ɗinka kai kaɗai. Ba a yarda ka zama wakilin wani ba wajen cin gajiyar Pi ɗin, ko ka zama dillali ko dealers da sauransu. Daga cikin misali shine, misali ka buɗe wa wani Pi Network a wayarsa a matsayin ɗanka yake ne ko aboki ko ɗan uwa da sauransu. Bayan kuma an tashi migration, sai kai ka ɗauko passphrase ɗin wallet ɗinka ka zo
Ka yi amfani da shi Pi coins ɗin nasa ya gangaro cikin wallet ɗinka. Ma'ana, maimakon ka tura a wallet ɗin wannan shi wanda ka yi wa mining ɗin, sai ka ɗau amfani da passphrase ɗinka a turo a cikin wallet ɗinka, kuma bayan ba account ɗinka ba ne, wanda ko da kai ne da kanka a wayarka ka yi mishi mining ɗin, to idan ya tashi dole shi ne a tsarin yarjejeniya zai amfana da abinsa, ko da bai san darajar Pi ɗin ba, tunda sunansa ne a farko akan yarjejeniya wanda zai karɓi token ɗin na Pi. Sannan misalin zai iya kasancewa a kowace irin ma siga ba wannan ba. Sai dai kuma mu sani cewa ba wai suna nufin wani ba zai iya yi maka migration ba. Ma'ana shine mutum ya baiwa wani wayar sai ya ce, "Don Allah wane, a nuna mini," ko kuma a nuna masa yadda zai migration ɗin, ko kuma ma a yi masa da kansa shi wanda zai masa. Kamar akwai waɗanda daidai da phone number verification sai dai su bayar a yi musu saboda gudun kar su samu matsala. To migration ma za ka iya bayarwa wani ya nuna maka yadda za ka yi ko kuma ya yi maka da kansa. In dai wannan ne, ba kome. Duk da dai wanda zai nuna maka ma in ya tashi dole a wallet ɗin naka zai turo, don haka babu matsala. Sannan sai abu na biyu a cikin yarjejeniyar, ba a yarda mutum ya sai da Pi ɗinsa ba a bashi kuɗin takarda ba. Dole sai dai ku yi amfani da shi akan manufar tsarin da aka gina Pi ɗin a kansa, shine siye da sayarwa. Ka sayi kaya ka biya da Pi, ko kuma a sayi kaya a gunka a biya ka da Pi, ko kuma mutum ya yi maka wani aiki na ƙwadago da sauransu ka biya shi da Pi. To wannan shine manufar Pi, ba wai ka siyar a baka kuɗi ba. Kar mu sai da Pi a bamu kuɗi, kar mu sai da Pi a bamu kuɗi, don Allah. Sai abu na uku daga cikin yarjejeniya shine akwai dangogin wasu mutane da aka haramta amfani da ko cin gajiyar Pi coins. To dole sai ya kasance baka daga cikin waɗannan mutanen. Na farko, mutum na farko sai ya zamana baka daga cikin wata ƙasa ko baka kasance mazaunin wani yanki ko wata ƙasa da aka haramta musu yin kasuwancin cryptocurrency ba. Misali, idan kuka lura, akwai nau'ikan ƙasashe da suka ƙi amsar Bitcoin, ko ma na ce ƙin amincewa da kasuwancin crypto. Sai dai kuma hanin ya bambanta. Akwai ƙasashen da gaba ɗaya tsarin dokarsu suka haramta musu kasuwanci na crypto, wasu kuma wani abu aka tauye musu daga cikin mu'amalantar na crypto. Waɗanda aka haramta musu kasuwancin gaba ɗaya, aka yi banning, aka hana yin crypto a ƙasar, su ne wanda Pi suke nufi. To amma misalin ƙasashen da aka haramta musu crypto gaba ɗaya su ne kamar Algeria, Bangladesh, Egypt, Morocco da sauransu. Sai kuma misalin ƙasashen da ba a haramta musu yin crypto ba, amma kuma an tauye musu wasu damammaki a crypto ɗin. Misalin ƙasashen su ne kamar Nigeria, Canada, Argentina, Saudi Arabia, Jordan, Iran, Qatar da sauransu. To waɗannan da na lissafa ya halatta su yi crypto a ƙasarsu, sai dai bankunan ƙasar ne ba su amince su yi amfani da banki su amshi kuɗi daga crypto ko kuma su tura kuɗi zuwa wani kasuwanni na crypto da sauran wasu ma'amaloli da suka danganci crypto da sauransu. To don haka Pi suna nufin jerin kashin ƙasashe na farko waɗanda kwata-kwata aka haramta musu yin crypto, ba wai jerin ƙasashe na biyu da su ba a haramta musu ba, wani ɓangare aka tauye. A taƙaice dai, banda mu mutan Najeriya a cikin wannan haramci. Sai sashin mutum na biyu da aka haramta masa cin gajiyar Pi coin shine mutumin da ya kasance suna daga cikin yanki ko mazaunin wata ƙasa wadda suke ƙarƙashin doka ko takunkumi na America. Misalin ƙasashe kamar Iran, North Korea, Ukraine, amma wani yanki ne daga cikin Ukraine ɗin, sai Syria. Duka waɗannan suna ƙarƙashin takunkumi na America. Sai sashin mutum na uku shine duk mutumin da America ta yi masa bugun baƙin fenti ko kuma ya zamana yana da alaƙa haɗin gwiwa da mutumin da America ta yi wannan baƙin fenti. To shi ma a tsarin yarjejeniya ba zai ci gajiyar Pi coins ba. Misali kamar mutumin da ya zama mashahurin mai laifi ko ɗan ta'adda. Waɗannan su ne sashen mutanen da ba sa cikin amincin yarjejeniyar da aka yi na Pi. Sai dai idan daga baya dalilin hanin ya saraya, misali sai ya zamana kana daga cikin ƙasa da aka haramta musu kasuwancin cryptocurrency, sai ya zamana daga baya dokar ƙasar sai ta cire wannan haramci. To kun ga a lokacin ka cika yarjejeniya ta amsar Pi, ko kuma ya zamana kuna daga cikin ƙasashen da America ta sanya wa takunkumi, kuma sai aka janye takunkumin daga baya. To kun ga kuma yanzu kuna da damar amsar Pi tokens. Yanzu mun faɗi yarjejeniya ta ɗaya, ta biyu, ta uku, sai ta huɗu ita ce sai kun yarda cewa mutum zai iyakance damar transfer na Pi coins iyakan gwadabansa. Ma'ana, ka iyakance damar transfer na Pi coins a iyakan gwadabansa da aka yi domin sa.
Ba a yarda ka yi transfer na tokens ɗin ba, ka ɗauke shi a zubin kadara ba, saboda ba kadara ba ce. Duk wanda ka gan shi da Pi a yanzu, to mining yayi, ba wai siyar masa aka yi ba, ko kuma a talla ya gan shi ana tallata shi, misali a rediyo ko jarida, gidan jarida da sauransu. Sai yarjejeniya ta biyar shine mai karɓar tokens ɗin ya zamana yana da wayewa akan shi kansa Pi ɗin da yadda zai kula da wallet ɗin shi, tare da ya kasance yana da fasahar blockchain da ilimin cryptocurrency da sauransu. Sai yarjejeniya ta shida, kasancewar Pi tana ƙoƙarin tafiya da tsarin kowace doka da privacy na kowace ƙasa ko yanki. Don haka ya zama wajibi kai ma da zaka amshi tokens ɗin ya zamana baka ƙetare dokar privacy da Pi take bi a kai ba. Misali kamar na cinikayyar ƙasa da ƙasa da sauransu. Sai yarjejeniya ta bakwai shine mai karɓar tokens ɗin ya fahimci cewa alhakin kowane haraji ya rataya a kansa, misalin yayin transaction da za ka yi na siye da sayarwa da sauran wasu al'amura da sauransu. Wannan shine yarjejeniya a taƙaice a dunƙule game da yarjejeniyar da kowane pioneer zai yi kafin ya karɓi Pi tokens ɗinsa, wanda kusan na farko ya fi kowanne muhimmanci, ma'ana kusan shine ya kamata mu fi mai da hankali a kansa, wanda shine ɗin za mu iya karya doka, wanda sauran ma kwata-kwata ba su shafe mu ba. Don haka duk wanda ya danna wannan rubutun na "I accept", hakan yana nuna na farko mutum ya aminta da yarjejeniya dukanta kuma ka karanta ta ka fahimce ta. Na biyu, yana nuna mutum yana daga waɗanda suke da cikakkiyar dama na amfani da token ɗin da kuma ikon karɓar token ɗin. Ma'ana kana da haƙƙin karɓar ita Pi ɗin a hukumance. Sai na uku, yana nuna mutum ya yarda kuma ya aminta da yarjejeniya, sannan kuma a shari'ance ka aminta da ƙa'idojinta da ikon karɓarta a dokance. Don haka idan kuma baka yarda, baka aminta da sharuɗa da dokoki da kuma ƙa'idojin da suka zo a wannan yarjejeniya ba, sai ka danna "I decline", ma'ana baka amince ba. Amma kuma ka sani idan ka danna "I decline", to ba za ka taɓa karɓar Pi coins a mainnet blockchain ba. To don haka wanda ya amince kai tsaye sai ku danna "I accept". Don haka mu yanzu za mu danna "I accept", mun aminta da duka waɗannan sharuɗa da dokoki. Don haka sai mu danna "I accept". Bayan ka danna accept, za su ce maka "Sign with your wallet". Sai ka ɗauko, daman ka riga ka taho ka yi copy ɗin passphrase ɗinka, ka yi copy ɗinsa a inda ka adana shi, ko kuma kana da shi a rubuce ne, wanda dai muna ba da shawara ma idan a rubuce kake da shi a takarda, kafin ka in ka zo wajen sanya shi kamar nan wajen inda za ka yi pasting, ya kamata ka fara zuwa kan wani waje ka rubuta shi, sannan sai ka yi copy, saboda ya fi so shi passphrase ka yi pasting ɗin shi ba wai ka rubuta ba. To ko ma dai me kai ka je kai, bayan ka taho da passphrase ɗin naka ka zo, sai ka pasting ɗin shi a nan, sai ka danne ɗan yatsanka a nan inda suka sa EG Alpha Bravo Charlie Delta Echo, gashi nan misalin passphrase ɗin da suka bayar. To sai ka danne ɗan yatsanka, zai baka damar da za pasting. In kai pasting, passphrase ɗin zai fito. Sai daga wani gargaɗi da suka yi mana shine never lose your passphrase or share it with anyone. Kar mu kuskura mu sakaci mu rasa passphrase ɗinmu ko mu ɓatar da shi ko kuma mu nuna wani, musamman wanda ba mu aminta da amincinsa ba. Sannan again sun ƙara tunatar da mu, sun ƙara tuna mana wani abu cewa mu amfani da passphrase ɗin fa da muka yi confirming ɗinsa a mataki na uku na mainnet checklist ɗinmu, ku shi za mu yi amfani da shi a nan mu migration. Ƙara tunasarwa ne. Don haka kuna sanya passphrase ɗin, bayan kun pasting ɗin shi sai ku danna sign. Bayan kun danna sign, zai ce "You're all set", ma'ana mun kammala, "Congratulations, we have received your agreement", bla bla har zuwa ƙarshe. Pi coins ɗinmu yanzu an ɗora shi akan layi da zai tafi Pi wallet ɗinmu. Mu sani cewa ba wai direct mun tura yake za mu shiga Pi wallet ɗin mu gan shi ba, a'a, yana ɗaukar lokaci, ya danganta. Wani yakan yi awa 1, awa 2, kwana 2 da sauransu, ya danganta da cushewar da ake a lokaci. Idan babu layi, Pi coins ɗinka zai je Pi mainnet ɗinka da gaggawa. Idan kuma akwai mutane da yawa a gabanka, to dole sai an sallame su sannan za a sallame ka. Sannan kuma again, idan ya shiga mainnet ɗin ma da ke Pi Browser, dole sai wannan Pi coins ɗin sun yi zaman dako na tsawon kwanaki 14 kafin mu iya sarrafa su, mu iya amfani da su. Za mu iya ganin su ne kawai da ido, amma ba za su shiga available balance ba, wanda sai sun shiga available balance ne Muke da damar da za mu yi amfani da su. Sannan kuma su kuma waɗanda ka kulle, kai musu lockup, su kuma ba za su zama free ba sai kwanakin lockup ɗinsu ya ƙare. Shin lockup ɗin na shekara 1 kai ko na shekara 3 ko na wata 6, ya danganta. To dole sai kwanakin lockup ɗin ya ƙare sannan za su zama free, za ka yi amfani da su. Wanda kuma mu tuna cewa lockup ɗin yana fara tasiri ne da zarar mun shiga mainnet, lockup yake tasiri, ba wai tun lokacin da muka yi ba. Sai ku danna understand, shikenan, sai ku jira Pi coins ɗinku ya jira zuwa mainnet. Wannan kenan, muna muku fatan alkhairi, sai anjima, bye bye.